Gwamnatin tarayya ta ce a shekarar da ta gabata ta zuba jarin kuɗi dala miliyan 30,000. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shugaban ƙasa Bola Tinubu murnar cika shekara ɗaya akan karagar mulki, yana mai neman 'yan ƙasar nan da su goya masa gwamnatinsa baya ta jam'iyyar APC baya. Yayin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta azabtar da 'yan Najeriya cikin shekara guda. Rahotanni daga jihar Jigawa na cewa Gwamna Umar Namadi ya ɗauki malamai 3,143 aikin dindindin da wasu 2,445 aiki na wucin gadi. Daga ƙetare, sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan bama-bamai a kudancin Gaza duk da kiran da ake musu na su tsagaita wuta domin daina kashe fararen hula. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Laraba 21 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 29 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Sunana Ummi Umar Muhammad, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ce a shekarar ta gabata ta zuba jarin kuɗi dala miliyan 30,000. Ministar Kasuwanci, Masana'antu da Zuba Jari ta ƙasa Dr. Doris Uzoka Anite ce ta bayyana hakan a wajen taron ƙaddamar da kotunan kula da hukunce-hukuncen kasuwanci a birnin tarayya Abuja. Ta ƙara cewa gwamnatin tarayya ta amince da kashe naira miliyan 130 domin sake gyara cibiyar kasuwanci ta jihar Legas, wacce za ta karɓi manyan baƙi a hada-hadar baje koli da za a yi ta bana. A taron, ministar ta aiki wa mahalarta taron cewa Najeriya ta zamo ƙasa mafi kulawa da masu zuba jari a Afirka. Daga nan ministar ta tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta ware dala miliyan 3,500 domin sake buɗe masana'antun saƙa da suka daina aiki da farfaɗo da waɗanda suka durƙushe. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta dawo da shirin ba da tallafin kuɗi ga 'yan Najeriya. Gwamnatin ta ce shirin zai riƙa biyan kuɗi kai tsaye ga 'yan Najeriya miliyan 57 da ke cikin gidaje miliyan 50 domin rage raɗaɗin da 'yan ƙasar nan ke ciki, musamman ma talakawa. Gwamnatin ta bayyana cewa an yi gyaran fuska ga shirin ba da tallafin kuɗin ne kai tsaye domin magance zamba. Ministan kuɗi Wale Edun ne ya bayyana hakan a wajen taron bayanin ministocin domin cikar gwamnatin shugaba Bola Tinubu shekara guda a birnin tarayya Abuja. Ministan ya kuma bayyana cewa tattalin arzikin ƙasar nan yana ƙara haɓaka. A baya dai gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin bayan zarge-zargen da aka yi kan aikata rashin gaskiya a wajen gudanar da shirin. Da yake yin ƙarin haske kan dawo da shirin, ministan ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta yanke shawarar dawo da shirin domin ragewa talakawan Najeriya raɗaɗi yadda ya kamata. Ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Tuggar ya ce rashin isasshen kuɗi ne ya haifar da jinkiri wajen naɗa jakadun ƙasar nan a ƙasashen ƙetare. Ministan ya bayyana haka ne a taron bayanin ayyukan ma'aikatan gwamnatin ƙasa a birnin tarayya Abuja. Yana mai cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na fuskantar babbar matsalar kuɗi da ta tattalin arzikin ƙasa. Tun bayan da shugaban ƙasar ya mayar da dukkanin jakadun ƙasar na waje a ranar 2 ga watan Satumba shekarar 2023, bai naɗa wasu sabbi ba. Ministan ya ce babu amfanin a tura jakadun ba tare da samar musu kuɗaɗen tafiyar da ayyukansu da kuma ofisoshinsu ba. Sai dai Ambassador Tuggar ya ce gwamnati na aiki kan matsalar kuma za a magance ta nan da wani ɗan lokaci. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shugaban ƙasa Bola Tinubu murnar cika shekara ɗaya akan karagar mulkin ƙasar nan. Yana mai neman 'yan ƙasar nan da su goya wa gwamnatin jam'iyyar APC baya don ta yi nasara wajen gina ƙasa. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Garba Shehu wallafa a shafin sada zumunta na Facebook, Buhari ya kuma nemi 'yan Najeriya sakawa Tinubu da alheri da kuma albarka, kuma su ƙara ƙarfafa haɗin kan ƙasa.
A yau ne dai Shugaba Tinubu ke cika shekara ɗaya da shan rantsuwar kama aiki bayan ya nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa a watan Fabrairun shekarar 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne shugaban ƙasar da ya fara cin zaɓe a jam'iyyar APC, inda ya mulki ƙasar nan daga shekarar 2015 zuwa 2023. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta azabtar da 'yan Najeriya cikin shekara guda. Atiku ya ce tsare-tsaren sun tsauri ga gwamnatin Tinubu ya kawo sun kori masu zuba jari da dama daga ƙasashen ƙetare. Atiku ya ƙara cewa tsare-tsaren da Tinubu ya ɓullo da su, musamman ma a harkokin tattalin arziki, sun nakasa 'yan kasuwa a ƙasar nan. A cewar hakan ya sa talakawa na ƙara shiga ƙangin talauci, masu kuɗi kuma na talaucewa a faɗin ƙasa. A wata sanarwa da ya fitar, Atiku ya sake duba yadda gwamnatin ke gudanar da mulki a cikin shekarar ta gabata, inda ya caccaki gwamnatin jam'iyyar APC kan rashin gabatar da wasu tsare-tsaren da suka kamata na gyara tattalin arzikin ƙasa maimakon yin gyare-gyare. Idan dai za a yi tunawa, Atiku a lokuta daban-daban ya sha sukar manufofin gwamnati, kuma a martanin da ya mayar, fadar shugaban ƙasa ta ɗora laifin akan gano kurakurai ba tare da samar da hanyoyin da za a bi wajen magance wannan matsala ba. Tsohon shugaban majalisar dattawa a jamhuriya ta biyu Eme Ebote ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rage farashin kayan abinci da na man fetur domin 'yan Najeriya su samu sauƙin rayuwa. Ebote ya yi wannan kiran ne yana mai nuna damuwa game da mawuyacin halin da tsadar man fetur ya jefa 'yan Najeriya ciki. Ya bayyana cewa babu yadda za a yi shugaban ƙasa Tinubu da tsare-tsaren gwamnati su yi nasara matuƙar al'ummar ƙasar nan suna fama da hawa farashin kayayyaki. A don haka ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi tunani sosai ya sauke farashin man fetur a Najeriya. Ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da manema labarai a taron 'yan majalisa da aka gudanar a Calabar, babban birnin jihar Cross River. Ƙaramar ministar harkokin 'yan sanda a Najeriya Imaan Suleiman Ibrahim ta bayyana kyakkyawan fatanta game da samar da rundunar 'yan sandan Najeriya mai daraja a duniya, wacce ta dace da ƙarni na 21, rundunar wadda ta haɗa da al'umma, yaɗa bayanan sirri da kuma fasahar ƙere-ƙere. Ta bayyana hakan ne ta cikin wani takaitaccen bayani mai ɗauke da sa hannunta domin tunawa da cikar shekara ɗaya da gwamnati mai ci a yanzu ta yi a karagar mulkin ƙasar nan. Ministar ta yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa ƙoƙarin da yake yi na tabbatar da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ta ƙara cewa ta gudanar da cikakken bincike kan yanayin aikin 'yan sanda tare da daidaita shaida kyakkyawa a ayyukan na sassan Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya ta fifita buƙatun 'yan Najeriya a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa da su akan mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata. Gwamnatin tarayya tun da farko ta gabatar da naira 60,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashin, inda 'yan ƙwadagon suka yi watsi da batun tare da neman a ba su naira 494,000. Ministar ƙwadagon Najeriya ita ce ta buƙaci hakan a wata takarda da ma'aikatar ta fitar. A ran Talata ne dai ƙungiyoyin biyu NLC da TUC suka yi wani zama da gwamnatin tarayya, inda a nan ne gwamnatin ta yi tayin. Da farko dai sai da gwamnatin tarayya ta fara ƙara naira 3,000 akan tayin naira 47,000 da ta yi a baya. Su ma ƙungiyoyin ƙwadagon sun rage naira 3,000 daga naira 497,000 da suke nema a matsayin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata a sassan Najeriya. Wasu daga cikin mahajjatan Najeriya da suka isa ƙasa mai tsarki sun koka kan rashin ingancin abinci da hukumar alhazai ta ƙasa ke ba su, duk da ƙarin kuɗin da aka yi musu da kuma tallafin naira biliyan 60 fasalin da ke cewa gwamnatin tarayya ta bayar. Da dama daga cikin mahajjatan sun biya abin da ya kama daga naira miliyan 6 zuwa naira miliyan 8 a matsayin kuɗinsu na aikin hajji. Wani daga cikin mahajjatan da ya koka a shafin sada zumunta mai suna Baba Gana da Gima ya bayyana cewa hukumar NAHCON na ba su koko da ƙosai, abin da ya sa ya ce na neman jefa mahajjatan cikin wani mawuyacin hali wajen samun damar gabatar da ibadunsu.
Ya kuma bayyana damuwa akan gazawar hukumar wajen baiwa mahajjata dala Amurka 300 daga cikin 500 ɗin da ake yi alkawarin za a ba su da zarar sun isa ƙasa mai tsarki. Wanda a cewar sa da an ba su kuɗin da watakila sun samu damar sayan abin da za su ci. Wannan dai ba shine karon farko ba da mahajjatan Najeriya ke koka akan abincin da ake raba musu yayin gudanar da ibadar aikin hajjin. Rahotanni daga jihar Jigawa na cewa Gwamna Umar Namadi ya ɗauki malamai 3,143 aikin dindindin da wasu 2,445 na wucin gadi. Gwamna Namadi da yake jawabi a wajen bikin rabon takardun ɗaukar aikin a filin taro na Malam Aminu Kano Triangle Dutse ya ce samar da ayyukan yi na daga cikin manufofinsa guda 12 ya shiryawa jihar Jigawa. Ya bayyana cewa babu wata manufar gwamnati da za a iya aiwatarwa ba tare da isassun ma'aikata masu inganci ba. Shugaban hukumar kula da ilimin bai ɗaya na jihar Jigawa, Farfesa Haruna Musa, ya ce malaman da suka yi aikin koyarwa na wucin gadi na tsawon shekaru 2 a jihar ne aka mayar na dindindin masu fansho da duk wani abu da ma'aikaci ke sanya bayan sun ci jarabawar. A ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar albarkatun man fetur da iskar gas da 'yan kasuwa masu zaman kansu sun yi haɗin gwiwa domin ba da gudunmawar iskar gas ɗin girki guda 1,000 ga gidaje masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar nan. Hukumomi shida da ke babban birnin tarayya Abuja. Da yake jawabi a wurin taron ba da gudunmawar, ƙaramin ministan albarkatun man fetur da iskar gas Ekperikpe Ekpo ya ce rabon kayayyakin ya nuna da shirin ƙaddamar da shirin nan na LPG a wani ɓangare na shirin samar da dafa abinci mai tsafta na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ya ƙara cewa shirin na da nufin canza rayuwar miliyoyin 'yan Najeriya a yankuna shida nan da shekara ta 2030, wanda aƙalla gidaje 250,000 za su amfana. Ga ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasa tare da Fatima Tijjani Ɗan Zabuwa.
Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa Wale Edun ya bayyana cewar tattalin arzikin ƙasar nan ya bunƙasa da kaso sama da 2% a zangon farko na shekarar 2024. Wale Edun ya sanar da haka ne a wani ɓangare na bayani kan irin nasarorin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta samu a shekarar farko na tsarin gudanar da mulkin ƙasar nan. Ya ƙara da cewar matakin ya samar da gagarumin ci gaba ta fannin tattalin arzikin ƙasa fiye da na shekarar da ta gabata. Ministan ya ce ci gaba da ake samu a ɓangaren aikin noma ya haifar da ɗa mai ido ta ɓangaren hauhawar farashin kayayyaki da inganta farashin kayan abinci a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewar matakan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta bijiro da su ne suka ceto tattalin arzikin ƙasar nan daga durƙushewa. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima shine ya sanar da hakan yayin taron duba ci gaban da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa ta samu a shekarar farko na tsarin gudanar da mulkin ƙasar nan. Kashim Shettima ya jaddada cewar duk da wahalar da aka sha a yanzu, ƙasar nan na kan tubar samun wadatuwar arziki. Mataimakin shugaban ƙasar ya ƙara da cewa matakan da gwamnatin suke bijiro da su za su gawo ci gaba ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana buƙatar sama da naira biliyan 35 domin sake farfaɗo da wani sashi na kamfanin ƙarafa na Ajaokuta. Ministan ƙarafa Shu'aibu Audu ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da manema labarai kan ayyukan gwamnatin shugaba Bola Tinubu a birnin tarayya Abuja. Ministan ya ce an baiwa shugaban ƙasar izinin tara biliyan 35 daga wata cibiyar hada-hadar kuɗi ta cikin gida. Wannan na daga cikin wani ɓangare na ƙudurin gwamnatin shugaba Bola Tinubu na bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Minista ya ce sashen LSM na kamfanin Ajaokuta da ke ƙoƙarin farfaɗo da shi yana da ƙarfin samar da tan 400,000 na rodi a duk shekara da zai taimaka wajen bunƙasa masana'antu a Najeriya. A cewarsa yana aiki kafaɗa da kafaɗa da ministan ayyuka domin samar da rodin da ake buƙata a ayyukan gina tituna a faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Fatima Tijjani ɗan Zabuwa, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki a labaran Rahama.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama. Labaran za su ɗora, ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Yayin da a wannan rana ake cika shekara guda da rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da wasu daga cikin gwamnonin jihohin ƙasar nan. Kowane shugaba ya ɗauki ɗamarar sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa yayin da yaƙin neman zaɓensa da kuma lokacin da aka rantsar da shi. A ganin ku, kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Wane fata kuke da shi ga shugabannin na ganin sun ci gaba da samar da managartan ayyuka? Ga dai ra'ayoyin da kuka turo mana a dandalin mu na sada zumunta da ke kan Facebook tare da Maryam Sani Aliyu.
Za mu fara karanto ra'ayin naku da ra'ayin Kabiru Sharif Muhammad Kebi, inda yake cewa gaskiya babu wani abun a zo a gani da shugaban ƙasa ya yi illa jefa mu cikin mummunan hali don cire tallafin mai. Fatan mu Allah ya sa hankalinsa ya dawo kan talaka, amin. Ra'ayin Bello Adamu Abdullahi kuwa cewa yake babu wani sauyi da talaka ya samu face koma baya a wannan mulki. Fatan mu dai Allah ya sauya mana da shugabanni masu adalci. A yayin da Nura Salisu yake cewa gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba saboda matsaloli da yawa da suka mamaye shekara ɗayan. Misali tsaro, tattalin arziki, hauhawar farashin kaya, tsadar karatu da dai sauransu. Ra'ayin Itsedi na Abbas ko cewa yake fatan alkhairin Rahama Radio, a gaskiya ɓangaren tarayya ba mu gani a ƙasa ba, rashin sani, tsadar kaya, tsadar mai. A ta ɓangaren gwamnatin jiha kuwa ita ma sai godiya, kamar bayan da tallafin ɗalibai marasa ƙarfi, scholarship, ba da kuɗin fensho, malaman besda da dai sauransu. Allah ya ƙara wa shugabanninmu ƙwarin gwiwa tallafawa na ƙasa. Shi kuwa Salisu Esklin cewa yake wannan gwamnatin ko kuɗin omo bata biya ba saboda shekara guda talaka na karɓar gashin kuma. Allah ya ganar da su, amin. Ra'ayin Adamu Husaini kuwa cewa yake Allah ya kyauta, amma wannan gwamnatin talaka yana ji a jikinsa ƙwarai da gaske. Allah ya kawo mana ɗauki. Ra'ayin Kabir Muhammad Hotoro kwa cewa yake a gaskiya har yanzu talakan Najeriya bai ga sauƙin rayuwa ba. A kullum abubuwa suna sake damalmalewa, ya kamata dai su sake tsari wanda al'ummar ƙasar Najeriya za su amfana tun da dai demokuraɗiyya aka ce an yi. Za mu kammala karanto ra'ayin naku da ra'ayin Muhammad Amin A. Hassan Na'ibawa, inda yake cewa alƙawarrukan da aka yi ga sunan muna gani ana kan cikawa a tarayya da kuma a jiha ta Kano. Dukkanin abubuwan da aka yi alƙawarin za a aiwatar da su a cikin su muke a halin yanzu. Shi babban ogan daman tun kan ya hau ya ce zai cire tallafin mai, kuma yana hawa ya aiwatar, don haka ya cika alƙawari. Haka ma a jihata mafi yawan abubuwan da aka yi yaƙin neman zaɓe da su ana kan tabbatar da su kamar yadda muke gani da idonmu, don haka in ma a daidai ake tafiya ko akasin haka, talaka shi zai tabbatar da haka a kakar zaɓe. Iyakacin sakonnin ra'ayoyin naku kenan da zamu iya karantawa a halin yanzu. Za ku iya ci gaba da bayyana mana ra'ayoyin naku a shafukanmu na sada zumunta wanda suka haɗar da Rahma TV da rediyo da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Maryam Sani Aliyu.
A rana irin ta yau a shekara ta 1984 shugaban mulkin soji na wancan lokacin, Janar Muhammadu Buhari, ya saki kwamishinonin tsohuwar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mulkin Alhaji Abubakar Rimi su tara waɗanda ya tsare su a Kano. An saki tsaffin kwamishinonin bayan kwashe aƙalla watanni 5 suna tsare a cibiyar binciken tsaffin 'yan siyasa da aka kafa a rukunin gidaje na Kwandila. Haka kuma a rana irin ta yau a shekara ta 1999 aka dawo tsarin mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya bayan kwashe shekaru 16 ana mulkin soja, inda aka rantsar da Janar Olusegun Obasanjo a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Ga ci gaban watan ababen tarihin da suka fara irin wannan rana tare da wakilinmu Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau 29 ga watan Mayun shekara ta 1905 sojojin Rasha suka sha kashi a yankin Tsushima a lokacin yaƙin Rasha da Japan.
Haka kuma a ranar irin ta yau ne a shekara ta 1972 wasu 'yan bindiga uku suka buɗe wuta a kan taron jama'a a filin jirgin sama na Lod a Tel Aviv da ke Isra'ila, inda suka kashe mutane 26 tare da jikkata wasu da dama. Sai dai kuma ƙungiyar masu fafutukar kare 'yan ta'addar Falastinu ta ɗauki alhakin kai harin. A makamanciyar ranar irin ta yau ne amma a shekara 1985, mintuna kaɗan kafin fara wasan ƙarshe na gasar kofin nahiyar Turai tsakanin Liverpool da Juventus a filin wasa na Heysel da ke Brussels, dandazon jama'a suka ɓarke da tashin hankali wanda ya sanadiyar ruguza katangar filin, lamarin da ya sanadiyar rasa rayukan 'yan wasan ƙwallon ƙafa guda 39 tare da raunata aƙalla wasu 400. Haka zalika a ranar irin ta yau ne a shekara ta 1990 Boris N. Yeltsin ya zama shugaban jamhuriyar Rasha ta Majalisar Dokokin Rasha. A makamanciyar ranar irin ta yau amma a shekara ta 2007 aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya Umaru Musa Yar'adua a wani babban taro a birnin tarayya Abuja, duk da ikirari da aka yi cewa zaɓen na cike da almundahana. Bikin rantsar da shi ɗin ya kasance karo na farko da wani shugaban farar hula ya karɓi mulki cikin lumana a Najeriya. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekarar 2005 aka rantsar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na huɗu tun bayan dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.
Daga ƙasashen ƙetare, sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan bama-bamai a kudancin Gaza duk da kiran da ake musu na tsagaita wuta domin daina kashe fararen hula. Algeria ta ce za ta aiki da wani ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na neman a kawo ƙarshen wannan harin. Gwamnatin Washington ta ce tana bibiyar abubuwan da ke faruwa, duk da dai tana nuna goyon bayan Isra'ila a Rafa, da take cewa babban farmakin fatattakar 'yan ta'adda ne. Sai dai kuma a wani ɓangare ta ce akwai takaici ganin yadda hare-haren ranar Talata suka laƙume ƙarin rayukan fararen hula a sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin Rafa. Isra'ila ta ce ba ita ta kai wannan hari ba. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya nemi shugaban Amurka Joe Biden da ya halarci taron kolin zaman lafiya da za a yi a Switzerland a tsakiyar watan Yuni. Zelensky ya ce rashin halartar babban abokinsa zai zama abin dariya ga Vladimir Putin na Rasha. Rahotanni na cewa akwai yiwuwar shugaba Biden da mataimakinsa Kamala Harris ba za su halarci taron kolin ba. Duk da dai ana sa ran samun wakilcin daga Amurka, amma rashin halartar shugaban zai kasance wani abin da zai cusa wa Ukraine baƙin ciki. To yanzu kuma sai rahoton hasashen masana yanayi.
A Alhamis ɗin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci, hasken rana da matsakaiciyar kadawar iska za a samu akan ma'aunin Celsius 37. Dutse da ke jihar Jigawa da kuma birnin Kebbi da ke jihar Kebbi, yanayi zai kasance cikin hasken rana da gajimare akan ma'aunin Celsius 38. Jos da ke jihar Plateau, ruwan sama tare da tsawa da kuma kadawar iska ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 28. Makurdi da ke jihar Benue, ruwan sama tare da tsawa da kuma kadawar iska mai sanyi ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 34. Babban birnin tarayya Abuja, ana sa ran samun yayyafin ruwa da kadawar iska mai sanyi a bisa ma'aunin Celsius 32. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan kuwa, Asaba da ke jihar Delta, da yardar Allah ruwan sama tare da tsawa za a samu a bisa ma'aunin Celsius 34. Benin City da ke jihar Edo, makamancin yanayin ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 31. Osogbo da ke jihar Osun, yayyafin ruwa da kuma kadawar iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 32. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar, da yardar Allah rana da matsakaiciyar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 37. Rabat da ke ƙasar Morocco, da yardar Allah ana sa ran samun hasken rana da gajimare akan ma'aunin Celsius 26. Hasashen masana yanayin namu zai karkare ne da Muscat da ke Oman, inda yanayin zai iya kasancewa cikin rana da kadawar iska mai sanyi akan ma'aunin Celsius 37. Ƙarshen rahoton kenan, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Aisha Isa Ismail a labaran Rahama.
Da rahoton na hasashen masana yanayi labaran ya kammala, sai dai kafin mu sallama da ku. Gwamnatin tarayya ta ce a shekarar ta gabata ta zuba jarin dala miliyan 30,000 Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shugaban ƙasa Bola Tinubu murnar cika shekara ɗaya akan karagar mulki, yana mai neman 'yan ƙasar da su goya wa gwamnatin jam'iyyarsa APC baya. Yayin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta azabtar da 'yan Najeriya cikin shekara guda. Rahoton daga jihar Jigawa ta gwamna Umar Namadi ya ɗauki malamai 3,143 aikin dindindin da wasu 2,445 aiki na wucin gadi. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama da ku, saƙon hikima a wannan rana kasance kamar haka. Kasance mai yawan haƙuri, domin yafiya da yawan haƙuri ba sa rage komai daga kimarka ko mutuncinka. Labaran kenan, sunana Ummi Umar Muhammad da ke cewa mu kasance lafiya, jama'a bisalam.